A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin karatun littafin Maraici wadda marubuci Abbati Kori ya rubuta, ni kuma Ahmad A. Umar nake karanto muku daga nan tashar Nagudu TV. Kuma idan kuna biye da mu a shirin da ya gabata, mun tsaya ne a kashi na 7, yanzu kuma kashi na 8 zai ɗora.
Maraici mai sanya ƙwalla waye, dukan zuciya ta yi rauni, idanu na zubar da ƙwalla.
Murja ta yi shiru cikin fargaba don jin abin da mahaifinta ke da niyyar sanar da ita. Shiru minti ɗaya Murja ta ga mahaifinta ya kasa magana, sai ƙwalla yake yi. Ganin haka sai hankalinta ya yi matuƙar tashi tare da ce da shi, "Baba, ko dai Abiya ta rasu ne?" Alhaji Adamu ya girgiza kansa, sannan ya dubi Murja ya kwashe mata duk labarin abin da ya faru da kuma yadda ake zargin Abiya da guduwa. Ya kuma umarce ta da yin haƙuri ta rungumi ƙaddara kamar yadda su ma suka jima suna yi. To, ranar wata Alhamis da safe da misalin ƙarfe 9, motar ƙungiyar kare hakkin mata reshen jihar Kano ta shigo gidan Alhaji Abba kamar yadda Hajiya Aziza ta buƙace su. Abiya ta gama shirinta domin tana sanar da zuwansu, daga nan suka nufi babban ofishinsu domin ƙara ɗaukar bayananta. Bayanan Abiya suka gamsar da shugabar mata ta jihar Kano mai suna Hajiya Asma'u Yusuf, wacce ta ƙware wajen gudanar da ayyukanta. Kuma ta kasance ta hannun damar Hajiya Aziza wacce suke abota tun a makarantar firamare. Bayan ta gama rubuce-rubucenta sai ta dago kai ta dubi Abiya tare da cewa, "Mun samu bayananki, mun kuma rubuta komai da ya faru tsakaninki da mijinki. Shikenan, mun sallame ki, zaki iya tafiya sai kuma lokacin da muka neme ki." Shugabar mata ta umarci direban su da ya maida ta inda ya ɗauko ta. Bayan kamar awa ɗaya da tafiyar Abiya, Hajiya Asma'u Yusuf ta nemi wayar Hajiya Aziza tare da sanar da ita cewa, "Mun tattauna da Abiya, mun kuma samu duk bayanan da muke buƙata. A halin yanzu mun tura jami'anmu da haɗin kan hukumar 'yan sanda ta farin kaya domin samun labarinsa a unguwarsu." Hajiya Aziza ta ƙara gode wa ƙawarta sannan suka yi sallama. Bayan kwanaki 6, wannan haɗin gwiwa ta 'yan sanda da kuma wakilan ƙungiyar mata suka samu nasarar cafke Almakashi a gidansa. Ba su tsaya ko ina da shi ba sai a ofishinsa inda aka sanar da shi zargin da ke kansa. Almakashi ya yi dariya sosai mai isarsa sannan ya ce, "To ai ni matan da na saka ɗin suna da yawa, sai ku sanar da ni sunanta ko zan iya tuna ta." Shugabar mata ta ce, "Wacce ce daga cikinsu ka ƙi amincewa da cikinta?" Almakashi ya ƙara bushewa da dariya sannan ya ce, "Ashe dama duk akan 'yar hajiya kuke ɓata lokaci na haka? Wallahi da na san cewa wannan maganar ce da ba zan zo ba, sai dai ku yi duk abin da za ku yi. Ni na ɗauka wani abokin gaba ne ke neman ƙulla min sharri tsakanina da hukuma." "Ya isa haka!" Wani jami'i ya ce da shi. Sannan shugabar mata ta ci gaba da tambayarsa game da matarsa Abiya da kuma neman dalilin da suka raba auren. "Ni fa wannan yarinyar kawai na taimaka mata ne saboda kowa ya ƙi ta a dalilin ita shegiya ce. Wata karuwa ce dillaliya ta kawo ta gidan Hajiya ta bawa, babu wanda ya san asalinta, ni kaina na samu gulmace-gulmace a kanta, amma na rufe ido na na aure ta." Duk wannan bayanan da Almakashi ke yi ana ɗaukar muryarsa da kalamansa cikin wata ƙaramar rediyo, sannan kuma ana rubutawa. Ya ci gaba da cewa, "Bayan mun yi aure da shekara guda, sannan kuma muka zo muka rabu ba mu haihu ba. Kawai bayan ta koma gida zuwa wani lokaci suka aiko min wai tana da ciki. Ni kuwa na ce ban san da shi ba." Hajiya Asma'u ta ce, "Menene hujjarka ta cewa ba cikinka ba ne?" Almakashi ya ce, "To ai gado ba karambani ba ne, baki san uwarta ma karuwa ba ce? Dan ta yi cikin shege wani abun mamaki ne?" "Wannan ba shine amsar tambaya ta ba," in ji shugabar mata ta jihar Kano. "Ka gaya mana hujjar da za ta gamsar da mu wanda ya nuna Saddiƙa ba 'yarka ba ce." Almakashi ya ci gaba da musun jahilci haɗe da rashin kunya. Ko da ya ga hayaniya ta fara yawa, sai barista Wada ya ce da Almakashi, "Kada ka nemi hanyar da za mu shigar da kai kotu, gwara ku fahimci juna a nan." Barista Wada wani lauya ne mai zaman kansa kuma shine babban lauyan da wannan ƙungiya ta mata ke amfani da shi wajen kwato wa ɗaruruwan mata hakkokinsu a kotu. Saboda kin amincewa da mijin Abiya ya yi, shi yasa barista Wada ya gurfanar da shi gaban alkali mai shari'a, inda kotu ta nemi da a gaggauta gabatar mata da DNA test, wato gwajin ƙwayoyin halitta na musamman domin tabbatar da gaskiyar lamari. Bayan an gudanar da binciken a asibiti, sai gaskiya ta yi halinta, inda sakamakon ya nuna tabbas Sadiqa 'yar halacce kuma ubanta shine Almakashi. Alhaji Baba bai yi musu ba a dalilin sa hannu da ya yi cewa zai yarda da duk sakamakon da ya bayyana bisa wannan bincike. Wannan shaidar ta gamsar da kotu sosai, don haka Almakashi ya amince da Sadiqa a matsayin 'yarsa. Abiya ta yi murna sosai saboda Allah ya cire ta daga zargin da ta jima da sanin zalunci ne kawai a kanta.
Kotu ta yi photocopy na wannan sakamakon da ke rubuce a takarda ta miƙa wa kowa nasa, Almakashi guda, ƙungiyar mata ta jiha guda, kotu ta ɗaukar wa kanta guda, aka kuma ba wa jami'an tsaro da na asibiti kowannensu guda guda. Daga ƙarshe kuma kotu ta ba wa Abiya original copy a matsayin nata da na Saddiƙa don ya zama shaida a gare su. Saura abu na biyu, in ji Barista Wada yayin da yake sanar da kotu. Tun da ya amince da ‘yarsa ce, saura ya biya kuma mahaifiyarta duk ɗawainiyar da ta yi, domin kuwa auren ya mutu ne tun tana goyon ciki. Kotu ta nemi jin ra'ayin Abiya, idan har tana buƙatar hakan to ko dole sai biya ta hakkinta, in ji alƙali. Yayin da kowa ya shiru a harabar kotu ana jiran amsa daga bakin Abiya, sai ta ce, "Ni kuɗinsa bai dame ni ba domin babu abin da na rasa, ni dai abin da nake so kotu ta yi min shine ta roƙar min shi don Allah ya taimaka ya bar Saddiƙa a hannuna saboda zan fi samun kwanciyar hankali." Alƙali mai shari'a ya dubi wurin da Almakashi ke tsaye ya ce da shi, "Ka ji buƙatar ta, me za ka ce a kai?" Almakashi ya ce, "Na yarda ta ci gaba da zama wurin mahaifiyarta kamar yadda ta saba, kuma na yi alƙawarin ɗaukar ɗawainiyarta na karatu da sutura da duk wasu buƙatunta." Abiya ta ji daɗi sosai da wannan shawara da Almakashi ya yanke, ta yi masa godiya, shi kuma ya bata haƙuri, magana ta ƙare kowa ya watse. Bayan sati 2, Abiya na zaune a falo suna hira da Hajiya Umma, mahaifiyar Hajiya Aziza, tana ba ta labarin aikace-aikacen da ƙungiyar mata ke gudanarwa wajen bincikowa da bankaɗowa da kuma taimakawa akan hakkin mata. Abiya ta ce, "Lokacin da nake cikin ofishin, na ga an kawo wata ƙaramar yarinya ma da wasu samari suka yi fyaɗe, kuma an kamo su an gurfanar da su gaban shari'a. Haka kuma akwai wata mata da mijinta ya yi wa tsinannen duka baki gani ba, abin tausayi." Suna cikin hira kawai Abiya ta ji sallama, ko da ta ɗaga fuskarta ai da wuri ta zabura ta taho da gudu suka rungumi juna da Munira cikin farin ciki suka tambayi lafiyar juna. Bayan Munira ta gaida Hajiya Umma sai suka nufi ɓangaren da Abiya take, sun ɗauki lokaci mai tsawo suna hira inda Abiya ke tsara mata komai dalla-dalla batun zuwan su kotu. Sannan ta ɗauko wa Munira wannan takarda saboda ta gane wa idanunta. Munira ta yi murna sosai tare da rungumo Abiya jikinta don jin daɗin abin da ta gani a rubuce a jikin wannan takarda. "Albishirinki," Munira ta ce wa Abiya. Abiya ta ce, "Goro, na samu admission a University of Jos, sun bani law. Kai, na yi murna, Allah ya taimaka," in ji Abiya. Munira ta ce, "Na gode, dama gobe zan tafi shi yasa na zo mu yi sallama da juna." Zuwa wani lokaci Abiya ta rako ta bakin gate suka yi sallama. A can birnin Abuja kuwa, kai amma kayan nan sun ɗinku kuma sun mata daidai kamar dama don ita aka saƙa su. In ji Alhaji Ibrahim, mijin Hajiya Aziza, yayin da ya ga wasu kayan sanyi sanye jikin ‘yarsa Kaltum. Hajiya Aziza ta ce, "Zuwa na gida ne wata yarinya ‘yar ɗaki na ta saƙa mata su. In ce ko dai yarinyar da muka zauna da ita a gidan nan shekarun baya da suka wuce?" Alhaji Ibrahim ya tambaya. "Ita dai," in ji Hajiya Aziza. "Tana nan a gidanmu yanzu haka, kusan tun dawowarka ban sanar da kai abin da ya faru ba ko?" Ko da ya saurari labarin da ke tattare da Abiya sai ya yi murmushi tare da cewa, "Hajiya, ban yi mamaki ba, domin ko a rayuwa zaka ga abubuwa da dama na faruwa na cin zarafin mutane, sai dai babbar matsalar ita ce kullum jama'a ba su kawo tunaninsu da hankulansu bisa kan matsalar da ta shafi wani. Idan ba haka ba bai kamata a ce cikin garin Kano, gari mai albarka kuma mai tarihi a idon duniya, har ana samun mutane irin su Hajiya Tabawa ba. Sai abu na biyu da na ji daɗinsa shine wannan tunani da aka yi na gwaji. Kin ga yanzu ai zargi ya gushe, dole sai ya amince da 'yarsa. Sannan abu na uku da nake so ki gane shine dama haka Allah ke tsara wa kowa fasalin rayuwarsa da abin da ke ƙunshi a cikinta. Kasancewar ta bata da iyaye na gari ba zai sa lallai ta zama ba 'ya ta gari ba, don haka samun ƙwarin gwiwa daga irin ku shi zai taimaka mata zuwa ga samun rayuwa mai kyau da aminci." Cikin wasa Hajiya Aziza ta ce, "Wato ka cire kanka kenan ko?" Yayi murmushi da cewa, "Ko da yaushe ƙofa ta a buɗe take dangane da abin da ya shafi taimako, musamman a ce bai fi ƙarfina ba." Suka ci gaba da hira, Hajiya Aziza na bashi labarin burin da take da shi da kuma rawar da take son ta taka don ganin Abiya ta samu duk wani farin ciki da mai iyaye ke samu. To, bayan waɗannan abubuwa duka sun lafa da kimanin wata ɗaya, watan azumin Ramadana ya zo, kamar kowace shekara, masallacin ƙofar gidan Alhaji Abba ana gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma, inda za ka ga jama'a da yawa sun taru don sauraron wa'azi daga Alkur'ani mai girma. Abiya ta samu ilimin da bata taɓa samu ba a dalilin karantarwar da ake yi tare kuma da amsa tambayoyi. Sallah ta rage kwana 2, ranar wata Juma'a da yamma dab da shan ruwa, Hajiya Aziza suka iso da mijinta tare da 'ya'yansu. Abiya ta yi murnar ganin uwar ɗakinta. Alhaji Ibrahim tare suka sha ruwa da surukinsa.
Alhaji Abba dattijo ne mai dogon zamani. Bayan sun ci sun sha, suka gabatar da sallar tarawihi. Zuwa wani lokaci Abiya da sauran yaran gida suka shigo don gaishe da Alhaji Ibrahim, ita kuma Hajiya Aziza ta shiga gaida mahaifinta. Daga bisani suka yi sallama, gaba ɗayansu suka fito zuwa mota. Hajiya Aziza ta shiga gidan gaba, sai take cewa Abiya, "Da safe sai ki shirya, zan zo domin mu je ki ga inda muke." Alhaji Ibrahim ya juya kan mota, Abiya da Kaltum suna ɗaga musu hannu har suka fice. Washe gari da rana, wacce take ranar jajiberi, Abiya na zaune cikin falon Hajiya Aziza a gidan Alhaji Ibrahim da ke Bompai, sai kukan daɗi da murna take yi saboda irin tsarabar da uwar ɗakinta ta kawo mata. Akwati ne guda cike da kayan sawa, ɗinkuna kala-kala, ga kuma kayan kwalliya nan birjik, abin sha'awa, tabarakallah. Abiya ta rasa irin kalaman da za ta yi wa Anti Aziza godiya da su game da wannan kyauta ta musamman. "Ba kuka zaki ba," in ji Hajiya Aziza. "Tsakanina da ke ya wuce haka, domin kuwa mun zama ɗaya." Cikin kuka Abiya ta ce, "Anti, ba ni da abin da zan saka miki akan irin alkhairin da kike mun, sai dai in ci gaba da yi miki addu'a haɗe da zuri'arki gaba ɗaya. Allah ya bar zumunci ya kuma bar mu tare." Tsarabar bata ƙare kan Abiya ba kawai, har da ‘yarta Saddiƙa, wacce ita ma ta samu sako daga wurin Hajiya Lubabatu, uwar ɗakin Abiya a fagen ɗinki da saƙa kenan. Nan Hajiya Aziza take ce da Abiya, "Mun yi shawara da mijina kan abin da ya shafi rayuwarki, har ma mun amince cewa tunda baki da kowa, daga yau mun zama kowa naki." Abiya ta ƙara murna tare da godiya bisa wannan bajinta da suka yi mata. Ranar sallah da yamma, Abiya da uwar ɗakinta da kuma Muktar da Kaltum suka fita gaishe-gaishe a mota, inda suka yi ta zuwa gidajen 'yan uwa da abokan arziki. Bayan sun fito daga gidan surukanta, wato mahaifin Alhaji Ibrahim da ke unguwar Yakasai, sai suka wuce gidan shugabar mata ta jiha don ƙara gabatar da miƙa godiyarsu ga wannan hukuma ta mata a dalilin nasarar da ta samu wajen zaƙulo gaskiya a ƙasan ƙarya. Bayan sun gama hira, Hajiya Asma'u Yusuf ta dubi Abiya tare da cewa, "Ƙungiyar mata reshen jihar Kano ta sai miki keken ɗinki, yana nan an kawo shi ofishinmu yanzu haka." Hajiya Aziza ta ƙara godiya da yawon Abiya, sannan ta ce, "Kin ga wani ikon Allah, dama ta iya ɗinki kuwa." Bayan sallah da kwana 2, Hajiya Aziza da mijinta haɗe da 'ya'yansu suka koma Abuja, har da Musbahu wanda ya samu damar shiga jami'ar Abuja. Jama'a da dama sun tunkari Abiya da maganar soyayya, wasu kuma da batun aure, kai har da ɓata gari. Banza 'yan neman ta more, sai dai bata ba wa kowa haɗin kai ba, domin gani take babu marabar damba da faɗa. Ta manta da cewa maza fa suna suka tara. Cikin wata 3 ta fara nuna wa jama'a irin baiwa da fasahar da Allah ya hore mata. Duk rigar da ta ɗinka takan maimaita design ɗin kamar sau 10 zuwa 20. Mafi yawancin kayan da take ɗinkawa ba a san su ba, amma da ka gansu ka san an yi tunani. A hankali a hankali ta fara suna cikin unguwar Tarauni, har ko ina aka santa saboda fasahar ɗinkunanta na zamani. Kuma abin mamaki shine Abiya ba ta taɓa gani ko ta kwafi wani abu, duk abin da take yi ƙirƙira ne daga mahaliccinmu, Alƙaliku sarkin baiwa. To, a ɗaya ɓangaren kuma Alhaji Adamu na zaune a falo yana cin abinci, matarsa Habiba tana gidansu inda suke nema mata magungunan gargajiya. Murja ta shigo ta zauna a gefen mahaifinta, Alhaji Adamu ya dube ta da kyau sannan ya ce, "Murja, me ke faruwa ne kwana 2 kamar baki da lafiya, ko akwai wani abu da ke damun ki ne?" Murja ta ce da babanta, "Baba, har yanzu ban samu gamsasshiyar magana ba akan ɓacewar Abiya." Cikin fargaba Alhaji Ibrahim ya ɗago kansa da sauri sannan ya ce, "Kamar yaya? Me kike nufi kenan?" Murja ta ce, "Ɓacewar Abiya ya ba kowa mamaki, musamman makwabta da mutanen unguwa da suka nuna shakkunsu game da al'amarin. Anya kuwa, baba, kana ganin babu wani shiri?" Mahaifin Murja bai yi mamakin wannan tambayar ba saboda ya san ‘yarsa wajen nazari da kuma zurfin tunani, amma sai ya ce da ita, "Gaskiya Murja, ni ma da farko na yi mamaki, to amma daga baya sai na miƙa lamarin ga Ubangiji." "Haka ne," in ji Murja. "To amma wane ƙoƙari kai ko wace hanya ka bi don gano salwantar Abiya?" Mahaifin Murja ya ƙara gyara zama sannan ya kama yi mata bayani kamar haka. "Kin san lokacin da 'yar uwarki ta ɓace dukkaninku kuna yara, shi yasa baki san irin damuwar da na shiga ba da kuma irin wahalar neman ta da muka sha ba." Ya tashi ya shiga ɗaki sannan ya fito ya miƙa wa Murja wata ƙaramar takarda da ke hannunsa wadda ke nuna shaidar police report cewa ana ta ƙoƙarin neman Abiya, sai dai amma har yanzu ba a ji ɗuriyarta ba. Murja ta ninke takardar cikin murmushi sannan ta ce, "Baba, wannan takardar ne ta sa ka haƙura da neman Abiya kenan?" "Ba haka bane Murja," in ji mahaifinta. "Ki tuna fa na sanar da ke cewa Abiya ba ta da kowa duk duniya da ya wuce ni." Murja ta ce, Baba, dalilin da yasa nace ka haƙura da Abiya shine shekarun baya da suka wuce a cikin wannan falon akwai wani ƙaton hoton mu tare gaba ɗayan mu har da Abiya. Ko me yasa babu shi yanzu? Kawun 'yar amana ya dubi Murja sannan ya ce, "Ba ni bane na cire shi, mahaifiyarki ce, wai ta lura hoton yana tayar min da hankali." Murja ta ɗan yi shiru zuwa wani lokaci sannan ta ƙara tambayar mahaifinta kamar haka. "Ni baba, ko akwai wani abu ne tsakanin mamana da Abiya?" Alhaji Adamu ya kasa cewa komai, sai tunani yake yi, shirin sai ya sa Murja ta fahimci da akwai magana a ƙasa kenan. Bayan kwana 2 Alhaji Adamu ya shirya tafiya zuwa Bauchi, Murja kuma ta ci gaba da abin da ta sa a gaba, wato binciken labarin salwantar Abiya. Ta yi hira da makwabtansu da kuma jama'ar unguwa da dama da suka san Abiya sosai. Baya ga haka, Murja ta ziyarci makarantarsu ta firamare inda ta yi hira da malamansu, kuma suka bata labarin kyawawan halayen Abiya, haɗe da tarbiyyar da ke tattare da ita da kuma irin ƙoƙarinta. Murja ta samu cikakken labarin Abiya daga bakin malamansu kamar yadda take tsammani. Sannan ta yi godiya ta dawo gida cike da tunani. Da isowarta ta shiga falon mahaifinta ta kwanta bisa doguwar kujerar, hannunta riƙe da wani littafi wanda tsakiyarsa ke ɗauke da hoton Abiya. Ta ci gaba da kallon hoton cikin tausayi tare da nazarin hanyoyin da za ta bi don gano gaskiyar magana. Cikin labaran da ta samu har da irin cin zarafin da mahaifiyarta ta yi wa Abiya, babu wani abu da maƙota suka ɓoye wa Murja wajen amsa tambayoyinta a shirinta na ƙoƙarin tabbatar da zargin da ta jima tana da shi cikin zuciyarta. Da irin labaran da Murja ta samu wanda ta tattara, babu wanda ya fi ɗaukar hankalinta kuma ta fi baiwa muhimmanci kamar labarin da mahaifinta shi da kansa ya sanar da ita cewa idan har Abiya ta gudu ne da gaske, to ko ba zai rasa nasaba da irin musgunawar da Habiba ke yi mata ba. Domin sai da ya sanar da Murja labarin lokacin da ya ratsa mahaifiyarta riƙe da bulala tana dukan Abiya, kuma dalilin wannan dukan ne ake zargin ta gudu. Wannan kenan. "Abiya, wai ki zo kin yi baƙo," in ji wani yaro yayin da ya tarar da ita bisa keken ɗinki tana ta faman aikinta. Sai ta yi mamaki tare da tambayarsa, "Wa ke sallama da ni?" "Ni ma ban san shi ba," yaro ya amsa mata. Daga nan sai ta tashi ta shiga ɗaki inda ta fito sanye da hijabi, suka nufi gate tare da yaron. Da isowarsa Abiya ta yi wani murmushi mai gamsarwa domin nuna farin cikinta na ganin mutumin da ta tarar jingine cikin mota yana wasa da makullin motarsa a hannu. "Ina wuni?" Abiya ta gaishe shi cikin ladabi, shi kuma ya amsa tare da jin daɗi. Bayan ƙaramar hira da suka yi, sai Abiya ta ji baƙonta na cewa, "Kin gane ni kuwa?" Nan Abiya ta ce, "Haba, na gane ka mana, ai ba zan manta ka ba." "To idan har kin gane ni kuma baki manta ni ba, sai ki gaya mun, ko menene sunana?" Abiya ta yi murmushi cikin jin kunya sannan ta ce, "Barista Wada sunanka." Ya yi murmushi tare da cewa, "Ashe kin fi ni gaskiya, ji nake sai na yi dogon bayani kafin ki gane ni." Abiya wacce ke cike da farin cikin ganin Barista Wada, lauyan da ya karɓar mata hakkinta a kotu, ya zo don su gaisa, sai dai batun ba haka yake ba yayin da ta fara jin wasu kalamai daga bakinsa kamar haka. "Yau dai Allah ya nufa kuma ya bani damar zuwa wurinki domin na fayyace miki damuwar da na tsinci kaina. Wallahi Abiya, tun ranar da na fara ganin ki da kuma dalilan da suka haɗa ni da ke, na ji bani da wani buri da ya wuce." Barista Wada ya shiru sai da ya ga Abiya ta ɗago kanta sun yi ido huɗu, sannan ya ƙarasa bayaninsa da cewa, "Na zamto mijinki duk kuwa da cewa ban san halin da zuciyarki ke ciki ba, amma wallahi Abiya ina matuƙar ƙaunarki." Bayan sun ɗan yi shiru kimanin minti guda kowannensu ya kasa magana, cikin fargaba Abiya ta ji Barista Wada na cewa, "Me za ki ce game da wannan saƙon da na gabatar miki domin samun nutsuwa a gare ni?" Abiya ta kasa cewa komai sai da Barista Wada ya matsa mata lallai sai ya ji daga bakinta ko ta amincewa buƙatarsa ne ko kuma a'a, sannan ta amsa da cewa, "Gaskiya na ji daɗin bayaninka, kuma ina son ka gane cewa idanuwana da zuciyata suna baka daraja da girmamawa ta musamman a sakamakon taimakona da kai wajen gano wani abu da ya jima yana damuna. Sannan kuma na fahimci manufofinka da inda suka dosa. Yanzu abin da nake so da kai shine ka bani lokaci, insha Allahu za ka ji daga gare ni." Suka rabu kowannensu na kunyar ɗan uwansa. To, kimanin wata guda kenan suka fara fahimtar junansu, inda Abiya ta fahimci Barista Wada a matsayin mutumin da matarsa ta rasu shekaru 2 da suka wuce. Ta kuma bar masa yara uku tare da shi. Lokuta da dama Barista Wada yakan zo hira wurin Abiya tare da yaransa kasancewarsa mai son yara. Babban abin da ke damun Abiya kuma yake tare mata da hankali shine ba ta son rabuwa da mutanen da ta saba da su a halin yanzu. Ire-iren waɗannan tunanin wani lokacin yakan cire mata sha'awar aure a zuciyarta.
Wata rana da yamma, Abiya na zaune a gefen Alhaji Abba, mahaifin Hajiya Aziza, kamar yadda ta saba kawo masa hira domin jin daɗin kalamansa da ke wa'azantar da ita a kowane lokaci. Cikin hikima ya ce da ita, "Wai Abiya, kina sha'awar aure kuwa?" Take kunya ta kama ta, amma duk da haka sai ta daure ta amsa wannan tambayar tasa da cewa, "Baba, ina addu'ar dai samun miji na gari kullum." "Haka yake," in ji Alhaji Abba. "Dama Allah shine mai aiwatar da komai cikin hikimarsa, don haka ina baki shawara da ki nutsu wajen zaɓawa kanki abokin zama, tunda na fahimci dai kina hira." Abiya ta yi mamaki yadda Alhaji Abba ya san tana hira, sai dai ta wani ɓangaren ba ta yi mamaki ba a dalilin lura da yake yi da al'amuran gidansa. Kan haka ya ci gaba da cewa, "Saboda na lura da kaifin hankalinki da kuma amanar da kike da ita, ina mai tabbatar miki da cewa rayuwar aure ne zai riƙe miki mutuncinki da kuma maraicinki. Kuma sannan ta hanyar aure ne za ki samu hanyoyi da dama na neman duniya da kuma lahira baki ɗaya." Alhaji Abba ya ci gaba da cewa, "Kasancewarki wacce ta tsinci kanta cikin duhu, kada ya sa ki karaya da rayuwa. Ki kaddara cewa Allah ne ke riƙe da linzamin rayuwarki, kuma shi ne wanda yake da ikonsa a kanki. Babu wani mahalukin da zai iya buɗe sirrin da Allah ya rufe, kamar yadda babu wanda sai ya rufe sirrin da Allah ya buɗe." Abiya, wacce a halin yanzu kanta ke sunkuye, tana jin kalamai masu shiga jikinta suna kuma wayar da ita game da rayuwa. Alhaji Abba ya ci gaba da cewa, "Abu na ƙarshe da nake so ki gane shine maraici ba daga kanki aka fara ba, akwai miliyoyi kamar ki, kuma Allah na sane da su da kuma halin da suke ciki. Idan muka dubi shi kansa fiyayyen halitta kuma wanda ya fi kowa muhimmanci a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala, wato manzon tsira, sai mu ga rayuwarsa ya taso ne cikin maraici. Kuwa ashe maraici ya ɗauko asali, kuma idan muka ƙara dubawa da idanuwan basira za mu ga cewa ashe maraici jarabawa ce daga mahaliccinmu. Abin da nake so ki gane shine Kano uwar marayu ce, a cewar Alhaji Abba. Domin kuwa ta raini da damansu kuma ta nuna su a duniya. Ko bayan raina wata rana za ki shaida cewa Kano ta ishe ki uwa da uba, matuƙar baki da komai a zuciyarki face gaskiya." Ya buɗe baki zai ci gaba da bayani sai ya hango wata mota ta shigo cikin gidansa da alamun yayi baƙi, don haka ya sallami Abiya. Yayin da ta zo fita suka ci karo da tawagar baƙin Alhaji Abba waɗanda ke ƙoƙarin shigowa falo, inda ta gaishe su suka amsa, sannan ta ƙarasa cikin gida. Bayan kimanin kamar sati 2, Abiya ta bi Musbahu ƙanin Hajiya Aziza suka tafi birnin tarayya kamar yadda aka buƙace su, inda da ta je ta tarar da ashe Kaltum har ta shiga nasiri. Kwanan su 2 da zuwa sannan Alhaji Ibrahim Rabiu ya dawo daga tafiya. Misalin ƙarfe 5 Hajiya Aziza ta ɗauko shi a filin jirgin sama. Bayan sun huta zuwa ƙarfe 7:30 sun yi sallar isha'i, sai Hajiya Aziza ta nemi Abiya. "Babban dalilin da yasa nace ki zo nan Abuja shine dama tuni muka shirya da mai gidana cewa ƙarshen watan nan muna son mu zauna da ke a matsayin mu na iyayenki don mu ji matsalolinki na rayuwa da kuma jin tunaninki game da aure, wanda shine muhimmin abin da yasa muka gayyace ki. Kina da sha'awar auren ko kuwa? Idan kuma kina sha'awa, sai ki sanar da ni sunan manemin naki." Har yanzu Abiya bata ce komai ba duk bayanan da uwar ɗakin nata ta yi mata. Da Hajiya Aziza ta fahimci Abiya na kunyar buɗe cikinta dangane da maganar da ya shafi aure, sai ta fito daga ɗaki ta bar Abiya zaune. Bayan kamar minti 5 Hajiya Aziza suka shigo da mijinta, inda suka iske ta sai kwalla take yi. Alhaji Ibrahim ne ya fara magana kamar haka. "Da farko dai ina son ki gane cewa Abiya, ba wai mun kirawo ki Abuja bane don muna son rabuwa da ke, ba kuma mun kirawo ki bane don mu musguna miki ba. Haka zalika ba mu neme ki ba don cin zarafin ki ko wani abu makamancin haka, face don mu ƙara ƙarfafa zumunci ne kawai a tsakaninmu. Sanin kanki ne cewa burin kowane uba ya ga ɗiyarsa a gidan mijinta. Ma'ana muna son mu cika burinmu a matsayinmu na iyayenki, to amma idan kin ga yin hakan ya zama laifi, don Allah ki gafarce mu." Kafin ya ƙarasa maganar ya ji Abiya ta ɓarke da kuka tana cewa, "Wallahi ba ku yi mini laifi ba, idan akwai matsayin da ya wuce iyaye a gare ni to kun kai shi har ma kun zarce." Hajiya Aziza ta ce, "Idan kin ɗauke mu da muhimmanci, menene dalilin da ya sa muna miki magana kin ƙi ki ba mu amsa sai kuka kike yi? Kin ƙi ce da mu komai, ballantana mu ji sirrin zuciyarki." Abiya ta goge hawayenta da ɗan kwalinta da ke kanta sannan ta ce, "Anti, wallahi duk duniya bani da kamar ki, kin yi min abin da kowace uwa ke yi wa ‘yarta. To me yasa kika ki amsa tambayoyinmu?" In ji Hajiya Aziza. Abiya ta ce, "Dan Allah anti, kada ki yi fushi da ni." Hajiya Aziza ta dubi mijinta suka haɗa ido sannan ta ce, "Dole raina ya ɓaci mana, ke ba ƙaramar yarinya ba kuma kina mana halin yarinta? Idan ba kya son aure, menene abin kuka? Ai sai ki fito fili ki sanar da mu ra'ayinki." Alhaji Ibrahim ya katse matarsa yana cewa, "Ba komai, ki bar ta haka, Insha Allah nan ba da jimawa ba ai za mu ji komai daga bakinta ko?
Sarki Allah ka agaje mu, muna kulla. Domin kai ne Arrahimu, muna kulla. Kuma kai ke tallafin marayu, kowa ya riƙe ka bashi kwalla.
To masu sauraro, a nan za mu dasa aya a cikin karatun littafin Maraici wadda marubuci Abbati Kori ya rubuta, ni kuma Ahmad A. Umar nake karanto muku daga nan tashar Nagudu TV. Mu kasance da ku a kashi na 9 na labarin domin jin yadda za ta kaya.
Komai duka mun bari ga Allah, don mun san za ya kau da illa. Mun kama salati da sallah, kawo sauƙi gare mu Allah.